Kafin mu shilla Gabas ta Tsakiya, ga bidiyo nan na saka muku, sojoji ne na ƙasar Mali suke farin ciki da nuna murnar ƙwace a yankin Anefis daga hannun mayaƙan Azawad. Wato yaƙin da yake faruwa a ƙasar Mali, mun ɗan dakata kwana 2 duba da abubuwa da suka zafafa a Gabas ta Tsakiya. Amma dai kamar yadda kuka gani a cikin wannan takaitaccen bidiyon, sojojin ƙasar Mali ne suka bayyana nasarar su ta ƙwace yankin Anefis, yankin da aka yi ƙazamin ɗauki ba daɗi har aka nuno mayaƙan Azawad sun harbo ɗaya daga cikin jirgin helicopter mallakin Africa Corps, wato Russian Corps, wato Wagner, wanda aka fi saninsu da Wagner kenan, wanda wannan labari ya karaɗe kafafen sada zumunta, ake ganin kamar cewa sun yi wata gagarumar nasara ne. To cikin ƙanƙanin lokaci har waɗannan mayaƙa na ƙasar Rasha da kuma mayaƙan sojojin ƙasar Mali sun yi nasarar clearing ɗin wannan yanki, sun fatattaki 'yan ta'addan, sun kakkashe na kashewa, sun kama na kamawa, sun yi recovering ɗin makamai da abubuwa makamantan haka. Muna jinjina musu, Allah ya ƙara ba su nasara. Insha Allah muka samu lokaci za mu ƙara dawo muku da labarin abubuwan da suke faruwa a yankinmu na Afirka, musamman Mali, Burkina Faso da kuma Nijar, har ma da ƙasar mu Najeriya. Bari mu shilla Gabas ta Tsakiya. Already kun riga kun san abubuwa sun ɗauki zafi. Kawo ya zuwa yanzu da nake kawo muku wannan rahoto, ana nan ana ci gaba da ɗauki ba daɗi a tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Iran na ci gaba da kai hare-hare a sansanin sojin ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya, ƙasar Kuwait, ƙasar Bahrain da kuma ƙasar Jordan. Yanzu farmaki ya tsallaka ƙasar Jordan. Iran na nan tana ci gaba da retaliation, duba da ƙasar Amurka da mugun nufi take kai hare-hare a wannan karo. Akwai abubuwa da take so ta cimmawa a hare-haren da take so ta kai a ƙasar Iran. Kun san naval blockade ɗin da ta yi, a labarai ya ta yaɗuwa cewa lokacin da ta yi wannan naval blockade ɗin, akwai hanyoyi da ƙasar Iran ke ci gaba da fitar da abubuwa suna shigo mata, musamman tsakaninta da ƙasar China da kuma ƙasar Russia. Tana amfani da ƙasa, wato jirgi na ƙasa kenan. Akwai jirage da suke linking ɗin ƙasashen guda uku, a ko'ina ana safara. Wato ƙasar Amurka a wannan resuming ɗin attack ɗin da ta yi, wannan titin jirgi yana ɗaya daga cikin wuraren da yanzu ta kai ma farmaki ta lalata su da wata mummunan manufa. Yanzu a can ta tsakiya ta sa a cikin ruwa ta sa blockade, ta hana shiga da fita, ta da takunkumi. Nan kuma tana so ta katse shiga da ficen safarar abubuwa tsakanin ƙasar Iran da waɗannan ƙasashe guda biyu. Wannan shine mummunan nufin da ƙasar Iran Amurka ta zo da shi a wannan karo. Amma dai ina da yaƙini cewa ƙasar Iran ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Maganar da nake muku, tana nan tana ci gaba da kai ƙazaman hare-hare a waɗannan ƙasashe guda uku, kuma hare-haren zai faɗaɗa, matuƙar faɗaɗa a Gabas ta Tsakiya, musamman ƙasashen da suke da sansanin sojin ƙasar Amurka. Sai dai su yi haƙuri, amma fa za su ɗanɗana kuɗarsu. Wannan shine zance na gaskiya. Abubuwa da dama sun faru a wannan taro da aka yi na NATO Summit, wanda shine dalilin duka dawowar wannan yaƙi, kamar yadda na gaya muku a bidiyo guda uku kenan. A yanzu ma na ɗan ƙara zaƙulo wani labari ne da na ƙara gani a cikin dai still dai NATO Summit ɗin nan aka tattauna shi. Wato ziga ce, dama na gaya muku. A wannan zaman na NATO Summit aka warware komai da aka ƙulla tsakanin ƙasar Amurka da Iran. Kusan kafin wannan yaƙi, kun san takun saƙar da ake tsakanin Donald Trump da ƙungiyar NATO, yana ta baƙin ciki da jan haushi, sun ƙi taimaka masa ya zo ya murƙushe ƙasar Iran, domin shi kaɗai ya kasa. Ya yi duk barazanar da zai yi, ya yi yaƙin, ya yi komai da komai, abu ya gagara. Amma a wannan karo da aka zo NATO Summit, ya so ya kace na ce da jagororin wannan tafiya, sai suka lallashe shi, suka yanke shawara a wannan karo za su mara masa baya. Wato shi yasa na ce muku duka shiri ne suka ƙulla, aka je aka turo waɗannan jirage, ceasefire ya lalace. Maganar da shugaban ƙungiyar NATO Mark Rutte ya yi ya nuna cewa a yanzu fa ƙungiyar NATO a shirye take za ta ba wa ƙasar Amurka goyon baya a dakatar da Iran daga mallakar makamin nukiliya. Haka zalika batun datse Strait of Hormuz da ƙasar Iran take yi da zarar an fara yaƙi, shi ma ba za su yadda ba, za su taimaki ƙasar Amurka ya zama wannan hanya ba za ta rufu ma ƙasar Iran ba. Kenan za a yi ma ƙasar Iran taron dangi irin na kafiran duniya wanda suka saba. Wato wannan shine, kun ga wannan labarin ya fito da komai fili, duka abubuwan da muka zo muka bayyana muku tiryan tiryan yadda abin ya faru. Yanzu na tabbatar kun fahimta, babu kuskure ko musƙala zaratan a ciki. Bidiyo na farko, kada ku manta, zuwa ne na ce muku a taron NATO Summit aka shirya yadda za a lalata wannan yaƙi domin ƙasar Amurka ta yi nasara. Domin ko abin da na bayyana muku shine duka yarjejeniyar da aka ƙulla, yarjejeniya ce wacce ƙasar Iran za ta fito a matsayin victorious, wacce sai ma an ƙulla yarjejeniyar ta tabbata sannan duniya za ta ma ƙasar Amurka dariya. A fara tunawa ta zo za ta yi regime change, Ta kasa. Ta zo ta ce za ta ƙwace tataccen uranium, ta kasa. Ta zo ta ce za ta buɗe a Strait of Hormuz, ta kasa. A ƙarshe dole ta miƙa wuya, aka yarjejeniya, ta cire ma Iran takunkumi, ta ba ta kuɗin gyaran ƙasar ta dala biliyan 300, ta kuma ba ta frozen asset ɗinta da aka kama mata. Wannan to wace nasara ta wuce girman wannan? Kun ga kamar irin ba za mu iya faɗa da ku ba ne, mun zo mun miƙa wuya kawai, mun yadda yaƙi ya ƙare. Wannan fa ita ce yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙasar Amurka da Iran take ci gaba da tafiya, kuma ikon sarrafa Strait of Hormuz ya kasance a hannun ƙasar Iran. Kamar yadda na gaya muku, ƙasar Iran ta daddasa bama-bamai akan wannan hanyar, shi yasa ta ce duk jirgin da zai wuce sai ya nemi izinin ta, ta ba shi hanya sannan ya wuce. Wanda ƙasar Amurka da suka tashi lalata wannan yarjejeniyar shine sai suka sa aka wuce ta gefen da Iran ba ta ba da izini ba, yaƙi ya dawo. Amma tarko aka ɗana domin a lalata yarjejeniyar. Yanzu NATO za su yi backing ɗin ƙasar Amurka, su taimaki ƙasar Amurka a yi nasara a kan ƙasar Iran ta ƙarfi da yaji. Wannan bayan da na zo na muku ne yanzu na Mark Rutte a bidiyo ne na musamman. Duk wanda yake buƙata da ya shiga kafafen sada zumunta ya duba bidiyo na NATO Summit da aka yi a Ankara, ya je ya kalli bidiyon daga farko har ƙarshe, zai ma samu ƙarin abubuwa da dama da ban zo muku da su a cikin wannan bidiyo ba. Wato yanzu dai ƙasar Amurka abin da ta daɗe tana nema ta rasa, yanzu ta same shi. Ta samu goyon bayan ƙasashen ƙungiyar NATO, sun nuna cewa yanzu a shirye suke su taimaka mata ta dakatar da Iran daga mallakar makamin nukiliya. A haka zalika a shirye suke su taimaka ma Iran idan Iran su taimaka ma Amurka idan Iran ta buɗe ta rufe Strait of Hormuz, a zo a buɗe shi ta ƙarfi, jirage su rinƙa wucewa ba yadda ƙasar Iran ta iya. Wannan wani babban ƙalubale ne da yake ƙara tunkarar wannan yaƙi. Na ga ƙasar Iran tana gargaɗi, tana cewa duk fa ƙasar da ta kuskura a cikin masu cewa za su yi taimakon nan ta ba da soja ko ta ba da filin yaƙi ko filin jirgi a yi amfani da shi ko wani intelligence a kai ma ƙasar Iran farmaki, to ita ma za ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen da Iran za ta ci gaba da kai masa hari. Wato yaƙi dai zai girmama kenan, zai ma ƙasar Iran yawa. Ga miyagun ƙasashe guda biyu ma tana fama da su, wato Amurka da Yahudu, ga kuma wasu na gefe-gefenta da suke goyon bayan Amurka da Yahudun, irin su Kuwait, irin su Bahrain ɗin da irin su Jordan ɗin. Kun san ai Jordan ai wace ƙasa ce ai? Jordan fa ƙasa ce da kawai aka je aka ɗaura ma sarkin garin Bayahudiya. Yanzu ya zamana a duniya in ka je za ka yaƙi ƙasar musulmi ba ruwan shi, amma inda za ka harba makami ƙasar Yahudu a ƙasar shi sai an harba wannan makamin kai ya kai. Babbar magana, ya subhanallah, an ci nasara akan wasu ƙasashen musulmi. To yanzu kuma a ce ga kuma gayyar ƙungiyar NATO, ai kun san kuma sai abin da hali yake kenan. Kun ga dai halin da Rasha ta tsinci kanta a hannun mutanen nan, tana da mugun ƙarfi, amma yadda suka rinƙa maƙarƙashiya, suna tura kuɗaɗe, suna tura machineries da kayan yaƙi, ana ci gaba da fafata ƙazamin yaƙi. Ana maganar sojoji sama da miliyan 3 sun mutu a wannan yaƙi. Wato mutanen nan Allah ne kaɗai zai taimake ka kai galaba a kansu, kai nasara a kansu. Amma dai gaskiyar magana, irin ƙoƙarin da ƙasar Iran take yi, babu abin da zai taimake ta sai taimakon Allah, gaskiyar magana. Amma tana cikin tsaka mai wuya a wannan karo, musamman wannan yunƙuri da ƙungiyar NATO take yi na so ta shiga cikin wannan yaƙi gadan-gadan. Makiran mutane ne na gasken gaske. A Amurka dai ta buga ta kasa, ana ta mata tit for tat, da ta harba makami a harba mata, in ta kai farmaki a kai mata. Babu wani abu da take iya yi wanda ƙasar Iran ba ta mata. Kai ka ce ba ma da ƙasar Amurka da ƙasar Iran ake wannan faɗan ba. Yanzu haka in less than hours da Amurka ta fara kawo hari, Iran za ta ci gaba da retaliation. Wannan shine abin da yake matuƙar baƙanta ma ƙasar Amurka rai. Hallau dai a cikin wani bidiyo a cikin NATO Summit ɗin nan, an ga shugaban ƙasar Amurka lokacin da yake cewa shi fa yarjejeniya ta sulhu ta ƙare tsakanin shi da ƙasar Iran. Yana magana cewa wai ƙasar Iran wasu irin mutane ne, kamar marasa lafiya ne. Duk lokacin da za su zo su yarjejeniya da ƙasar Iran, a zo da maƙarraban shi a yi magana, a ce to kun yadda ba za ku dakata, ba za ku ƙera makaman nukiliya ba? Su ce mun yadda. Ya ce kawai sai abin ya bashi mamaki, kawai zai ga kuma a gidan jaridu sun ce fa ba wata tattaunawa da aka yi da su. Wannan wani irin mutane ne? Hankalin shugaban ƙasar Amurka ya tashi, ya ce wallahi yana da yaƙini, yana da tabbacin idan aka kuskura aka bar ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya, baya da shakku sai sun harba wannan makamin. Ka je kai searching ɗin bidiyon ka ji maganar da Donald Trump ya yadda ka ga na quoting ɗinta haka keke da keke haka ya faɗi. Ya ce wallahi yana da yaƙini da tabbacin mutanen nan fa ba lafiyarsa ƙalau ba. Ana kuskura suka danƙi makamin nukiliya a hannunsu, to wallahi idan faɗa ya haɗa ka da su sai sun harba maka shi. Wato saboda lallai ya tabbata Donald Trump ya koyi darasi a hannun al'ummar ƙasar Iran, ya ɗanɗana kuɗan shi, ya ji ba daɗi. Saboda ai a gurin retaliation kaɗai ya gane waɗannan ba kanwar lasa ba ne. Yana harba makami za su harba, a mutu ko a yi rai kawai. In kai ɓanna a maka, haka suke yi. Babu wani ɓata lokaci da za su jira A yi wasu shawarwari, a duba me za a yi ko ina. Ba sa jin tsoro ko ya rinƙa barazana zan rushe ƙasar ku, su zo su miƙa wuya su surrender, su ce to shikenan, ku zo ku kwashi ganimar dukiyar ƙasar mu, ku zo shugaban da kuke so ya zama shine shugaba, irin tsarin mulkin da ƙarya ne. Su ba sa musu haka, martani suke musu. Irin dakarun yaƙin da ƙasar Amurka ta ɗebo ta zo da su Gabas ta Tsakiya, ko yaƙin duniya za a iya tsoron da za a baka kenan. Na gaya muku fa, jiragen yaƙi 100, soja 15,000 kawai a iya Strait of Hormuz aka ajiye su. Duka a military base ɗin ƙasar Amurka sun yi activating a wannan yaƙin. Hatta military base mafi girma a faɗin duniya wanda yake Kuwait, duk ana cikin yana cikin wannan yaƙin da ake da shi. Hare-haren da ƙasar Iran ta kai a wannan retaliation ɗin, zafafa hare-haren da ta yi a cikin wannan military base ɗin take ci gaba da kai su. Yanzu ne ma a cikin ranar nan nake ganin ƙasar Iran tana ci gaba da faɗaɗa hare-haren a wasu ƙasashe da bata kai hare-hare ba, irin su Jordan. Jordan bata kai mata hari ba a jiya da kuma safiyar yau, amma a tsakiyar wannan rana an ce sun kunna sirens gabaki ɗaya, bama-bamai sun fara tafiya ƙasar Jordan. Wannan kenan. Wato yaƙin yanzu ne yake ɗaukan zafi, ake ci gaba da munanan martani. Duk da dai ana tsaka da wannan yaƙi, ƙasar Iran bata dakatar da ci gaba da gudanar da jana'iza ba. An ce a yau za a kammala jana'izar dai ya zamana an binne shugaban juyin juya halin ƙasar Iran. Ina ganin to lokacin ne ƙasar Iran za ta ƙara tattara hankalinta ta ci gaba da gwabza yaƙi da ƙasar Amurka. Sai kuma ɗan tsokaci game da mataki na gaba na ƙasar Yahudu da na ɗan kawo muku shi a wani bidiyo da ya gabata, amma yanzu zan ƙara maimaita muku. Wato ƙasar Yahudu ɗaya bayan ɗaya za ta rinƙa bin ƙasashen musulman nan sai ta ga bayan su idan ba su haɗa kai ba ko kuma sun ɗauki matakin da ya dace ba. To ai dama tsohon shugaban ƙasar Libya ya taɓa ba wa a ƙasashen Larabawa wannan signing ɗin. Ɗaya bayan ɗaya, na rantse da Allah sai an yi erasing ɗinsu. Kuma wani abu da zai baka mamaki, da taimakon ƙasar Amurka take amfani da ita wannan ƙasa tana rusa waɗannan ƙasashen. Wata ƙasar Amurkan ta shiga da kanta ta yi devastated ɗinta, wata ƙasar kuma ta turo ƙasar Yahudu ta taimaka a tarwatsa da spies da ƙungiyoyi da ake wakiltawa a cikin ƙasar su tada ƙayar baya a rusa ƙasa, duka da su take amfani. Yanzu tana ganin kamar ta yi nasara akan ƙasar Iran, har ta fara targeting ɗin ƙasar Turkey. Ƙasar Turkey tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu ƙarfin soja waɗanda gagara badau ne, saboda ƙarfin sojanta ma tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ke ƙungiyar NATO a yanzu haka, wanda maganar da nake muku, wannan taron NATO summit ɗin da aka yi ma fa yanzu a ƙasar Turkey aka yi a Ankara. Za ku ga Tayyip Erdogan ne ya jagoranci wannan taro. Amma duk da haka yanzu tanajin ƙasar Yahudu da shirinta na gaba shine ta tarwatsa wannan ƙasa. Preparation ɗin military da duk wasu abubuwa, yanzu targeting ɗin yaƙi da ƙasar Turkey suke yi. Yanzu haka suna jin tsoro ƙasar Amurka za ta saida ma da ƙasar Turkey jirgin F-35 fighter jet, wanda aka ce ta dalilin wannan saida wannan jirgi an so a samu wata taƙaitacciyar matsala. Ku je za ku duba wani bidiyo da ake fira da Firayim Ministan ƙasar Yahudu a CNN, yana sharri, in kuka ji sharri, yana faɗin abubuwa kamar yadda yake ta cewa ƙasar Iran ai tana so ta mallaki makamin nukiliya ne ta share su a doron ƙasa. To su kuma sharrin da ya fara ma ƙasar Yahudu, ƙasar Turkey, wai ai a Ottoman Empire Tayyip Erdogan yake so ya dawo da ita. Idan ya ci gaba da samun irin waɗannan modern makamai na zamani, an san manufarsu, manufar shi akan ƙasarsu. Ya ce wai ba su yi deserving kasancewarsu a Gabas Tsakiya ba, ma'ana shi ma yanzu yana ci gaba da tanadar makamai ne ya erasing ɗinsu. Sannan a fannin musulunci kuma yana so ya dawo da daular Usmani. Kai, wato mutanen nan makirai ne, masharranta. Kun ga kowa sai sun samu wani lafiyayyen sharri sun mai ta yadda abin zai karkato hankalin kafiran duniya da maƙiya addinin musulunci a taimake su a durƙusar da kai, kuma ko da sharri suka maka ba yadda ka iya. To duk wata ƙasa ba za su yi nasara a kanta ba sai sun mata sharri. Nakan yawan kama mutane misali da Najeriya. Kana nan Najeriya kawai ka ji an ce ana ma Kiristoci kisan ƙare dangi. Ka ce la ilaha illallah. Da yaushe aka yi haka? To a lokacin ne fa mutane suka gane ashe haka Amerika take mutane sharri. To lokacin ne fa kaɗai 'yan Afirka baƙaƙen fata suka gasgata ashe duk abin da ake suke faɗi a faɗin duniya cewa su wane maƙiya kaza ne, su wane su ne matsala kaza, ashe duk ƙarya suke yi. Su ne kawai suna so su ga bayan ka sai su shirya wani labari. Kafafen duniya duka nasu ne, su samu celebrities da mawaƙa da 'yan ƙwallo da waye a yi supporting ɗin ƙaryar a mara mata baya yadda duniya sai ta gasgata cewa fa abin da suke faɗi daidai ne, sai su zo su afka maka. Yanzu mu da aka zo aka ce ana Christian genocide, sai ga mawaƙa irin su Nicki Minaj da wasu manyan gidajen labarai da influencers na duniya da 'yan iska an turo su irin su Alex Babir da waɗannan 'yan iskan suka zo suka rinƙa yaɗa farfaganda Christian genocide, kashe su ake, mun tausaya musu. To yanzu duniya kaf ta yadda abin da yake faruwa a Northern Najeriya kenan. Duk wani ɗan Northern Najeriya in dai ba Kirista ba ne, yanzu ana kallon shi a matsayin ɗaya daga cikin mai goyon baya ko mai sa hannu a yin wannan genocide ɗin da suke magana.
To wannan fa shine kaɗan daga cikin conspiracy da suke shirya ma ƙasashen Larabawa da wata ƙasa da kai akwai ƙila saɓani na aƙida ko na wani abu a tsakaninka da ita, a mata mugun sharrin da billahi lazi kai dai abin da ka gani sai ma iya sawa a samu wani mutum ko musulmin ƙarya ya zo ya ce ai kaza kaza suna mana kaza, shi shirya abubuwa fa na ƙarya fa kawai dan kai da ka ce to ga wani musulmi na ya ce abin da ake musu da gaske ne. To wallahi da haka ne mutane sai kun farga, sai kun fahimci rayuwa. Dolen dole ta sa muka zo muka shiga cikin wannan tsarin saboda mu rinka fito da wasu abubuwa mu rage raɗaɗin gaba da mummunar ƙiyayya a tsakanin al'ummarmu. Wallahi tallahi akwai abubuwan da ko ba za ku bi juna ba, a ce kawai akwai zaman lafiya da salama a tsakaninku, wata nasara ce. To su kuma wannan zaman lafiyar da salaman ba za su taɓa yadda ya faru ba. Dole su ruɗa ku, su kawo chaos, su bar ku a matsayin maƙiyanku, ku yaƙi juna, ku kashe juna, sannan su lallaɓo su ƙarasa ku. Haka suke yi ma mutane. Abin da na gaya muku sun so su shirya 'yan kwanakin nan, Allah ya taimaka. Da ya faru, da a Gabas ta Tsakiya yanzu ƙasashe uku ne yaƙi zai kacame, zai faru tsakanin Syria da Lebanon da Iran ne. Yanzu yaƙi zai yi mummunar ƙazanta. Kwanaki fa yaƙi suka haɗa tsakanin Saudiyya da Yemen. Ku duba fa, ƙasashen musulmai ne. Ɗan ƙaramin saɓani suka je suka haɗa yaƙi. Suka rinƙa bulbula makamai suna supporting ɗin Saudiyya, Iran tana supporting ɗin Houthi, haka aka ci gaba da faɗa tsakanin musulmai da musulmai, tsakanin ƙasashen Larabawa, ko ma ka ce ba musulmai ba ne, to tsakanin ƙasashen Larabawa da suke yanki ɗaya maƙotan juna. Misalin da nake so in dinga yawan kawowa kenan, in ma ka cuso aƙida ko addini ta nan gefen kenan. To yanzu kuma sai suka lallaɓo suna so su ziga Ahmad Al-Shara, shugaban ƙasar Siriya na yanzu, wai su ba shi makamai su ƙara mai ƙarfi ya shigo Lebanon wai ya yaƙi Hezbollah. Ku ji wani bala'i ba. Hezbollah kuma Iran ce take supporting ɗinta. Yanzu da wa za a yi faɗa kenan? A ƙasar Lebanon za a yi devastating ɗinta tsakanin Iran da Syria da Lebanon. Yanzu shi kenan sai su koma gefe su yi haka. In kuka rugurguza ƙasashen, ita kuma sai ta biyo baya ta murƙushe ku gaba ɗaya, ta taka ku ta wuce, babu abin da zai faru. To wannan shine. Yanzu dai sharrin da suke shirya ma Lebanon, Turkey shine maganar cewa ai suna so su dawo da daular Usmaniyya. Jama'a, na kawo kalmar daular Usmaniyya ne ko gane manufarsu, addini ne da musulmai. Ko ka ce wane ba musulmi ba ne, in dai yana kalmar la ilaha illallah, su a gurinsu musulmai ne, kuma they have their plan da za su gama da shi, ko kana so ko baka so. Wannan shine tsarin, wannan shine lissafin su. Yanzu misali, a baƙin ƙidahumanci da rashin tunani irin na wasu mutane. Yanzu misali aka ce ana so a shafe Afirka ko a kawo chaos a Afirka. To Afirkan ba mabambanta addinai ba ne, ba mabambanta yaruka ba ne? To wanda yake so ya lalata ya devastating ɗin Afirka, shi fa yanzu ba zai ware musulman ciki ko arnan ciki ko kiristocin ciki ko wata ƙabila ba ne, a'a, shi yanzu yankin yake da buƙata ya devastating ɗin shi, ko don ya ci ganimar tattalin arzikin ku, ko don ya kafa wata gwamnati, ko don ya kwashi ma'adanan ku. Saboda haka shi yanzu zai je ya ƙirƙiri wata ƙungiya ne ta rinƙa kashe mai kiristoci, domin kiristoci su fusata su ce za su yaƙi musulmi, sai ku yi ta yaƙi. Idan ya zo shi kuma sai ya cimma muradan shi ta sauƙi. Amma kai a tunaninka ya zo ne ya taimaki addininka ko ƙabilarka ko yankinka, ƙarya ne. Shi tashi buƙatar ta kai da kai ya zo da ita. Yanzu ya ja kun kashe ƴan uwanku, kun yi faɗa a tsakaninku, yankinku ba zaman lafiya. Amma shi can ƙasar shi fa babu abin da yake faruwa, ƙasar shi kowa na zaune cikin kwanciyar lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Akwai mutanen da ba su da hankali, ba su da lissafi. Yanzu ku duba a Ukraine da Rasha. Ba fa ƴan ƙasarsu ba ne, amma biliyoyin kuɗaɗe suke turawa a yaƙin. Ba za a harba makami a ƙasarsu ba, ba za a kashe kowa ɗan ƙasarsu ba, ba za a daina zuwa makaranta a ƙasarsu ba. Tattalin arzikinsu, kamfanoninsu, babu abin da zai canza. Ku ne dai yanzu da sunan sun zo taimakon ku, amma ƴaƴanku da iyayenku ne za su rinƙa mutuwa, wanda in suka mutu babu yadda za a dawo da su duniya. To wannan fa shi ne lissafin su. Yanzu a Gabas ta Tsakiya ko ma da wa ake faɗa, ko da musulmi ko da kirista ko ɗan shi'a ko ahlus sunna ko waye, ba shi ba ne matsalar su. Suna so su yi devastating ɗin yankin ne saboda buƙatunsu da muradunsu su biya a yankin kawai, shine maslahar su, ba wai dan suna fifita wani addini ko wata ƙabila ko wata ƙungiya ba. Wannan shine lissafin su. Sai ran da al'ummar duniya ta fahimci wannan matsalar, ta yanke shawarar za ta gyara, ta fuskance ta, shine za ta yi nasara. Yanzu bari in ƙara dawowa Najeriya, Arewa. Yanzu idan aka ce za a bi maslaha ta bambancin aƙida, na rantse da Allah musulmai har abadan abada ba za su yi nasara ba. Yanzu ka duba arewacin Najeriya, 'yan ɗariku, ɗarikun ma guda biyu, da akwai ɗarikar Tijjaniya da akwai ɗarikar Ƙadiriyya. Ahlus sunna akwai 'yan Salafiyya, akwai 'yan Izala Jos, akwai 'yan Izala Kaduna, ga 'yan Ƙalaƙata, ga 'yan Shi'a, kuma ilahirin waɗannan mutanen musulunci suke ikirari. Ga tsananin muguwar ƙiyayya da gabar juna, ana ba yadda za mu haɗu, ba yadda za mu mu zauna a inuwa ɗaya saboda ku 'yan Shi'a ne, ku 'yan ɗarika ne, ku 'yan Izala ne, ku 'yan kaza ne. Amma fa idan wani kafiri ya tashi zuwa ya murƙushe ku a sunan Musulmai, zai tarkata ku kaf ya take ku. Yanzu ka ƙaddara ƙungiyar ta'addanci ta ba boko, ba ma wani kafirin daban ba. Yanzu su 'yan ƙungiyar ba boko, duk waɗannan 'yan aƙidun a gurinsu ai arna ne kawai su. To in suka tashi kawo hari, da Kirista da Musulmi ɗan ɗarika da Musulmi ɗan Izala da waye, haɗawa suke su ce duk kafirai ne ku, su karkashe na kashewa, su kama na kamawa. Kun ga wannan ya nuna cewa yanzu idan kuna so ku yaƙe su, dole yanzu ku zo ku ja da baya. Mun yadda muna da bambancin aƙida, to amma fa wannan ƙalubale ne da zai shafe rayukan mu gabaki ɗaya idan ba mu haɗa kai ba. Saboda haka idan muka ce za mu sa taurin kai, ba za mu haɗa kai mu tunkari matsalar mu ba, mutanen nan za su ci gaba da galaba da nasara a kanmu, su ci gaba da hallaka mu, saboda mu in ba mu da ƙarfi na haɗin kai ba za mu iya tunkarar matsalar ba. Su kuma me ta'addanci suke, amma sun haɗa ƙungiya suna kashe duk wanda suka ga dama. To wannan shine misalin Afirka, misalin Gabas ta Tsakiya, misalin duk wani yanki da kuka je kuka ga ana faɗa, ana ƙalubale, ana rikici a cikinsa. Me yasa a duniya yanki ɗaya ne kacal yake zaune lafiya? Su yankin su, yankin Turawan Yamma. Ba a kowane irin nau'in faɗa, ba a kowane irin nau'in ƙungiya ta ta'addanci. Iya specific nasu yankin. Ya aka yi suka kasance kafirai waɗanda ba sa addini ɗaya, suna da bambancin yaruka, suna da bambancin al'adu, amma tsagwaron tsabar haɗin kai da ƙulla makirci a dunƙule ya sa suka zauna lafiya? Su kuma ƙasashen da zaka ga jinsi ɗaya, yare ɗaya, an je an yaudare su, an jefa musu wata ƙiyayya da gaba juna, kullum tanajin makami suke, sai mun kashe kanmu. India, Pakistan, abin ya ƙona maka rai, mutane iri ɗaya, yare iri ɗaya, amma kuma kullum tanajin sai mun kashe juna suke yi. Ka je ka kalli North Korea, South Korea, haka matsalar su take. Ka je ka kalli Rasha, Ukraine, haka matsalar su take. Ka je ka kalli duka yankunan nan, China, Taiwan, haka matsalar su take. To me yasa ku gabaki ɗaya su kuma, ka je ka kalli Faransa, ka je ka kalli Germany, ka je ka kalli Ingila, ka je ka kalli America, ka je ka kalli Poland, ka je ka kalle su dukansu ka gani culture ɗinsu, yarukansu mafi akasari da bambanci, al'adunsu babu su da alaƙa ta kusa ko ta nesa, addinin ma wani ya yarda da Allah, wani bai yarda da Allah ba, amma idan suka tashi kawai sai ka ga sun zo sun yi wata maja, sun haɗa kai a fannin tattalin arziki, sun tara kuɗaɗe, sun taimaki, sun haɗa kuɗi, suna so su je su rusa wata ƙasa, saboda sun san wannan ƙasar barazana ce ga zaman lafiyarsu da kwanciyar hankalinsu. To wai mu yaushe za mu daina fakewa da rarrabuwar nan ta tsakaninmu, mu yi taimakon juna a matsayin jinsin ɗan adam, ba ma mutum magana addini ba, mu yi abu a matsayin jinsin ɗan adam, mu kare kanmu, mu zauna ma lafiya, a yi wata yarjejeniya ta zaman lafiya, kowa ya rayu cikin salama, amma duk wata musiba da ta tunkaro yankin nan, mu ta tunkara, za mu tunkare ta. Ko haka Larabawan Gabas Tsakiya ta yi, ai sun tsira. Su yadda kowa ya yi al'adarsa, kowa ya yi addininsa, kowa ya yi aƙidarsa, amma mu fa 'yan yanki ɗaya ne, mu fa mafi akasari jinsin addinin mu ɗaya, amma addinin muna da bambanci na aƙida. To yanzu mu military alliance, kuma mu zo mu yi dokoki da sharuɗa. Kowace ƙasa tana da ‘yanci da dokokin ƙasarta, dama ko wannan a rubuce yake, kowa ya bi ‘yanci da dokokin ƙasarsa. Amma kuma idan wata musiba ta tunkaro yankin namu ko wata ƙasa tamu ta yankinmu ko jinsinmu, to mu za mu je mu tsaya mu yi ruwa da tsaki, za mu yi amfani da sojoji mu kare ta. Wallahi jama'a, za a zauna lafiya. Idan wata musiba ce ta siyasa cikin gida ta ɓullo, su je su yi ruwa da tsaki, su je su kashe wannan siyasar. In ma juyin mulki ne ko wani yaƙin basasa ake so a haddasa, su yi sauri su shiga su hana wannan abin faruwa, su daidaita lamura, sai su rinƙa tafiya cikin nasara. Ko da dai ba su samu haɗin kai na farmaka wasu ba, sun samu haɗin kai na kiyaye kansu da zubar da jinin al'ummarsu. Jama'a, wannan shine bayanin da kullum nake ta so in dinga yi ma mutane, in dinga yi ma mutane. Larabawa na Gabas ta Tsakiya, Musulmi na ƙasashen Afirka in general, ba magana wai musu ƙasashen Musulman Afirka ba. Dole wannan magana in za ka yi ta a tsira, sai an ka haɗa da kafirai da marasa addini da masu bautar gumaka ma. Yanzu a Afirka idan aka ce ana so a haɗa kai a yi military alliance na yaƙar dukkan wata ƙungiyar ta'addanci, ai ka ga ba za ka cire wata ƙasa ba, dole ka saka ta. Haka zalika maganar a yi kuɗi na bai ɗaya da za a ringa amfani da shi, a kuma yi biza yadda za a rinƙa rayuwa cikin salama, girmama juna, tattalin arziki da kwanciyar hankali ya daidaita, dole a yi alliance gabaki ɗaya. Idan muka dawo Najeriya, mu kalli Arewa, ga shi nan jihohi 19 gare mu, amma yadda ake bi jiha ɗaya bayan ɗaya ana lalata su, ana kashe su, amma wata jihar tana jin cewa wannan ba matsala ta ba ce, kullum kashe mu ake yi. Wannan shi ne matsalar rashin haɗin kai. Wannan shi ne abin da yake cutar da al'ummarmu, kuma zai ci gaba da cutar da mu har abadan abada mu kasa nasara idan ba mu daina mummunar ƙiyayya da gaba ba.
Jama'a, na rantse muku da Allah, baƙar ƙiyayya da take tsakanin musulmi da musulmi, ina muku rantsuwa da Allah, yanzu babu ita tsakanin musulmi da kafiri. Ku tabbata, na san kai da kake saurare na ka san abin da nake faɗi gaskiya ne. Wallahi yanzu yadda wani musulmi yake jin haushinka saboda kawai ba aƙidar ku ɗaya ba, billahi allazi la ilaha illa hu bai jin haushin kafiri. Zai iya taimakawa da kuɗin shi da dukiyar shi a gaban ka a hallaka ka kai saboda kuna da bambancin aƙida da shi. To ga wanda yake da bambancin aƙida ka addini ma da shi kacokan, wallahi bai jin haushin shi. Wannan abun ya yi matuƙar muni, munin da ya wuce tunani. Kowane irin kallo kake ma mai wata aƙida, ko da ma kana kallon shi ba musulmi ba ne, to kai amfani da zuciyar musulunci ka mai kyakkyawan mu'amala da zai fahimci kai ba mugun mutum ba ne, kuma kana ƙin sa ne saboda kana ganin yana kan wata hanya da idan ya mutu ba zai samu rahama Allah ba. Dama a duniya kai me zaka iya mai? In kana son shi zaka iya bashi kuɗi ne ya arziki? In kana son shi bai da lafiya zaka iya bashi lafiya ne? Zaka iya mai duk abin da rayuwar shi take buƙata ne? A'a, dama fa ƙaunarka da shi ta rahamar Allah ce. Ta iya yiwuwa aƙidar da yake kai kana ganin wannan aƙidar ba za ta kai shi ga tsira ba idan ya mutu. Kai taimakon da kake so ka mai, ƙila ka dawo da shi daga kan wannan aƙida ya zo ya bi aƙidar da idan ya mutu zai samu rahamar Allah. Iya fa ƙoƙarin da kake yi kenan. Banda wannan dama akwai abin da zaka iya mutum ne? To me zai hana, me zai sa kuma bayan haka kuma ka mai da abun wata mummunan masifar gaba ta bala'i da musiba ta pushing hard, ta yadda mutum zai ji kamar ya ɗauki makami a kanka saboda farcin bakinka da irin abubuwan da kake faɗi a kan shi saboda ba ku aƙida ɗaya? Ta yaya za a fahimci juna? Ba za a fahimci juna a haka ba. Dole a yi ta faɗa, ana bala'i, ana musiba, ana rikici. ‘Yan ɗariku suna ji su kashe ahalin sunna kawai su zauna lafiya. Ahalin sunna suna ji su kashe ‘yan ɗariku. ‘Yan shi'a suna jin su haɗa su kashe wa'incan. Haka muke ji a ranmu gabaki ɗaya. Mummunar wutar gaba da mummunar ƙiyayya mara ƙarshe ta shiga cikin zukatanmu, ta shiga cikin al'ummarmu. Yanayin masu wa'azi a yanzu in ka kalle su kawai sai dai ka ja baki kai shiru saboda baka so ka rinƙa condemning ɗin malamai, kana condemning ɗin addinin musulunci. Amma wannan tafarkin da ake kai ba tafarki ba ne da zai iya haifar da ɗa mai ido, illa ya ci gaba da yi ma addinin musulunci zagon ƙasa. Wani mutum ma wanda yake wajen addini ya rinƙa kallon mu kamar wasu mutane wasu firgitattu marasa tunani, ba su san me suke yi ba. Kai yanzu mutumin da yake jin Hausa ya zo ya ji wani malami yana wa'azi, ba in ya koma gefe kawai mamaki zai yi ba, yana kai wannan addini ai bai ga ta yadda zai shige shi ba. To a gabaki ɗaya kawai ba ma ta wani addini yake ba shi. Kawai ‘yan uwansa musulmi yake ƙalubalanta ta hanyar yi musu sharri da ƙage da zagi da cin mutunci da tozartawa da jefa miyagun kalamai, kalaman da zafinsu ya kai a ɗauki makami a yi faɗa. To wannan me zai haifar da ma al'umma? Wannan shine matsalar al'ummar musulmi, wannan shine matsalar mu gabaki ɗaya a faɗin duniya. Nasara ta gagare mu kullum, sai dai mu riƙa ganin waɗanda ba mu ba suna yi mana nisa, suna yi mana tazara a komai na rayuwa. Ƙasa ɗaya muke a Najeriya, amma yankin mu ne ake ta zubar da jini kullum, kafirai suna can suna zaune lafiya kudancin Najeriya. Wai ni'ima ta musulunci da muke da ita da ka so ɗan uwanka musulmi a haɗa kai, an kasa samun malaman da za su jagoranci wani zaman lafiya da haɗin kai, a zo a daidaita lamura, duk waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci a nemo mafita da hanyar da za a shafe su. Amma ina, ba ta wannan ake ba, wani abu ake yi na daban na rikicin addini. Kana komawa gefe ka kalli mutane sai ka kawai rikici suke yi na daban, amma matsalar take so ta cinye su ko take cin su ba su da matsala da ita. Ɗaya ɗayan malamai ne hankalinsu ya tashi suka shiga cikin sabgar domin su ga an samu mafita. Allah bai ba su nasara ba, sun yi bakin ƙoƙarinsu, Allah ya saka musu alkhairi. Amma sauran duk mafi akasarin su maciya amanar addinin su ne, maciya amanar al'ummar musulmi ne, ta neman duniya kawai da abin da za su rufa ma kansu asiri da iyalansu suke, ba ma ta addinin ba, ba ma ta haɗin kan musulmi ba, ba ma ta irin wannan abin da yake mana ci mana tuwo a ƙwarya ba. Jama'a, a yi haƙuri, yau na zafafa, na yi kuma bidiyo mai tsawo har ya kai minti 28. A maganganu da yawa suna da yawa da dole sai mun rinƙa tattauna su da irin wannan ta wannan sigar. A wal'alla wasu waɗanda su manya ne a ƙasa ko malamai ne na addini za su rinƙa jin irin wannan saƙon, suna fahimtar me muke nufi. Wani sai ya amfani da wannan concept ɗin ya ɗabbaka abin a aikace, kasancewar Allah ya bashi iko ko shi wani babba ne da zai iya taka rawar gani a cikin irin abubuwan da muke kira a ga an tabbatar da su a wannan ƙasa. Za mu ci gaba da iya bakin ƙoƙarinmu, gudunmawa ce muke ba wa al'ummarmu da kuma yankinmu. Allah ya sa mu dace. Jama'a, nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullah.